ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Yani na littafin da muka gabatar a jiya kenan, shi kuma da yake jero mana munanan ayyukan zuciya. Wani ibada, duk wani aiki da za mu faɗa na zuciya a wannan littafi wajibi ne, na dole ne malam, kar ka ce ba na dole ba ne, rukuni ne, wajibi ne. In zuciya ba ta tsarkaka ba, kowane irin ibada rushewa za ta yi. To shine malamin ya fara mana da na farko, shine al-ikhlasu, ikhlasi shine ginshiƙin aiki. To shine yake Qur'ani a cikin maganganunsa. To duk mun yi wannan, yanzu za mu tashi abu na uku, shine ya ce salisan fi kalamis salafi, umarni a cikin zantuttukan magabata. Magabata ma an gane tun da kan sahabbai ake nufi da ni da a rinka tsarkake niyya, a rinka tsarkake ayyuka. Duk aikin da zaka yi shi dan Allah, duk aikin da zaka yi ka rinka yin sa dan Allah. Allah kalamun ce mana. Magabatan mu su ma sun faɗa ku ila ahamiyatil ikhlasi, sun gano muhimmancin ikhlasi kuma sun faɗakar ila ayati, ga waɗannan ayoyi da muka karanto mu ma yanzu, wal ahadisi, da hadisai da muka ambato muka kawo. Fa a tsawo sai suka ba wa ikhlasi sha'anan aziman, sha'ani mai girma, ma'ana suka ba shi wata kulawa saboda sun ga muhimmancinsa, yadda Allah ya umarni a khuturatahu, suka riski haɗarinsa, wa hamiyatahu, an gane, suka riski muhimmancinsa, sun gano duk ibadar da za ka yi in ba a sami ikhlasi ba ta rushe. Ashe dole a faɗakar da al'umma shi, a ganar da al'umma shi, a kuma zakarar da su, a faɗakar da su shi. Faqad kanu hadith anhu, sukan fara magana a kansa fi mu'allifatihim, a cikin littattafansu, duk littafin da ikhlasi suke fara magana akai. Kama ba da al-Bukhari, kamar da Imam al-Bukhari ya fara rahimahullah, bi hadisi, da hadisin innamal a'malu binniyati, da shi ya fara littafinsa. Asa yiwuwa sai da ikhlasi, sai ka yi niyya, sai kuma ka yi dan Allah, sai ka kulla niyyar dan Allah za ka yi, sannan fa aiki yake tabbata duk wata ibada. Laj'altu hadisa Umar ibn al-Khattab, ya ce da na sanya hadisin Umar dan Khattab fil a'mali bin niyyati, da ya ce ayyuka suna tabbata da niyya ne, fi kulli babin, ni da duk ababi zan sa shi. Inji wannan malamin, duk babi sai in fara da innamal a'malu. Ko daga cikin malamai da in za su fara huɗuba ko za su fara lacca, yayi sun fara da hadisin su ma. Za a ga akwai su, akwai malamin da duk sanda zai fara huɗuba shi ba zai huɗubatul haja ba, sai daga ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin. Ta fi duk wani aiki a karan kansa ma. Dan in baka gabatar da niyya a aikin ba, baka gabatar da ikhlasi a aikin ba, aikin ya rushe. Dan haka niyya ita ce muhimmiya, ta fi komai muhimmanci malam. Qala Yahya ibn Abi Kathirin, Yahya ibn Abi Kathirin ya faɗa rahimahullah, ya ce ta'allamu, kusan ikhlasi, dan ita suke nufi a nan, fa innaha abalaghu min al'amali, domin ta fi aiki muhimmanci. To in babu ita aikin ba zai karɓo ba, ta fi aiki muhimmanci malam. Ya qulu ibn Abi, dalibin Ibn Abbas ne, ya ce yana cewa, yana faɗa, an gane, ya ce wadittu, na yi burin, law annahu kana min al-fuqaha'i, ina ma an samu daga cikin malaman fiqhu, man laysa lahu shughulun, wanda shi ba shi da wani abu da zai shagala da shi, illa an yu'allima an-nasa maqasidahu, sai ya sanar da fi a amalihim, a ayyukansu. Yace ina ma cikin malaman fiqhu an samu wannan, shi kuma abin da zai koyar sai wannan. Ana samu wannan a ce ga abin da ya shagala da koyarwa, ko wannan ga abin da ya shagala da koyarwa, wannan ga, to ina ma a cikin malaman fiqhu a ce shi kuma babu abin da ya shagala da shi illa bincike a littattafai, hadisai, an gane, Qur'ani ne, hadisi, duk. Yace na zo a samu haka. Waya qa'udu, ya zauna, littadarisi, don koyar da mutane, fi a amalin niyyati, a ayyukan da dole sai an sa niyya. Laisa illa, ba shi da wani aiki sai wannan. Na so a ce yayin wani littafi sunansa Tuhfatus Sa'irina fin Niyyati, har yanzu littafi ya gama, ka san muna kawai ilimi, yanzu haka ya gama, an gane. Amma ina ta tunasantar da masu yi mana odar littattafan, dan yanzu an waye, an gane, suna zuwa haccan, an gane. Wani ainihin abokin karatunmu mai sai littattafai ana ce ma Abbas, haccen yake zuwa, kuma shi ma yana da ƙoƙari, duk ina halarta irin karatutukan namu na kan, saboda ya ce duk inda ya ce ne, ya ce yayi a cikin littafin. Kamar yadda ba ku manta ba, littattafansa da muka ɗan yi, an gane, kamar Bidayatul Mutafaqih ko, an gane, yakan ce ga irin niyoyin da ya kamata joro mana niyya wajen 20 da wani abu akan ilimi. Idan zaka koyi ilimi, ilimi kawai, ga irin niyyar da ya kamata kai, ga irin niyyar da ya kamata kai. Ila dan ka yafi yawa akan mutum zai yi ibada yayi niyya ɗaya kawai. Yanzu da wace niyya zan nemi ilimi?
Ba mamaki niyya ɗaya ne dan fita daga jahilci, to ladan ka kenan. To ba mamaki banda sai ka kulla niyyar kuma dan fitar da shauran bayi daga jahilci. A ga niyya ta biyu kenan malam, ko ba ka ba ne? Sai ka kulla niyyar dan in samu ɗaukaka da daraja a wajen Allah, dan ya ce innamal ya khashallaha min ibadi, tsoron Allah. Malam haka ya rinka jero mana wannan niyoyin wanda yake cewa ni ma idraki ne, Allah ne ya haskaka mun, an gane, ya gano da ni, ya ganar da ni, nake so in ganar da. Idan na dora, kai ma ba mamaki ka dora. In na kawo ma guda 20, kai ma sai ga Allah ya haskaka ma, sai ka hararo wasu. Niyan nan da ita take sa ibada. In Allah da nan inda aka kawo shi zan gaya muku, kuma za mu yi ƙoƙarin mu sashi wani jibin in Allah ya yarda. Dan ko a cikin wannan littattafai nasa da yi ya dan nuna mana niyoyin, wallahi mun karu. To shine a nan sai ya sauka ƙasa, sai ce ina nan ina yin wani littafi mai suna Tufatu Sa'irina, an gane ko, fin niyyati. Yace amma yanzu ban hada shi ba. To wata ya hada shi, har yanzu bai zo mana ba. Fahimtar da mutane. To ga wannan bawan Allah yayi, Wahidi yayi bin Abdulsalam Bali, a fahimtar da mutane muhimmancin niyya a ibadu. Ibada ɗaya sai ya zamo tana da niyya 100. Mana hujja ko a Qur'ani ko a hadisi ko a maganganun malamai. Allah ka datar da mu. Li'annahu, ya ce domin lamarin da sha'anin ma li tadyi zalika, ya ce domin babu inda shaydan yake shigo wa mafi yawan mutane sai ta hanyar kaskantar da niyyar can. Ta nan shaidan yake shigowa, mutum ya ta wahala, ya ta aiki, amma babu illa min qibali tadyi zalika, sai ta hanyar wulakantar da niyoyin can. Ta nan ake shigowa mutane, kai ta wahala ya zama haba'an mansuran, malam, niyya kyakkyawa babu. Kaga ashe sanin waɗanda kamata a yi mata. Ya ce duk ibada sai da yi, tun daga kan tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji, kowace ibada ya da ya ɗauka, ya ce ga irin niyoyin da ya kamata ka yi. Kaga za ka ro. Allah ka datar da mu. Ya ce malam ya ce wa fil jihatil muqabalati, idan mun ɗau ɓangaren kishiyar wato ikhlasi a cikin Alƙur'ani, magabata suka zaburar da mu suka yi bi ikhlasi. To kuma a wannan janibin, a wani ɓangaren kuma, a wancan ɓangaren shine kishiyar ikhlasi, ba shine riya ba. To shi ma Ubangiji ya aibata shi. Ubangiji ya faɗi irin laifi da aibin riya, haka annabi, haka sahabban annabi. Wallazina yurid, su ne wanda suke nufar duniya, to su ma waɗannan Ubangiji ya aibata su. Wa bayyana aqibatahum, Allah ya bayyana mana ƙarshen masu yin aiki ba don Allah ba, masu yin aiki don duniya. Allah ka tsare mu. Faqad azza faqala azza, wanda yayi wa masu yin aiki don duniya, masu yin aiki don amfanin duniya, shine Allah yake cewa man kana yuridu alhayata ad-dunya, wanda yake nufin rayuwar duniya, wa zinata, da adan duniya, ibadunsa da yake yi, an gane ko, a gidan duniya duk za mu biya su ayyukansu. Fiha, a gidan duniya, nuwaffi za mu cika musu ladan su, mu ba su iya abin da muka ga dama. Kuma kar ka ɗauka iya abin da kake so, tunda kana yi ne dan duniya, to kar ka ɗauka kuma Allah zai baka abin. Allah duk abin da kai sai ya biya ka. In a lahira kake so ya baka a lahira, in a nan kake so zai baka. La yubukhasuna, ba za ta tauye musu ba. Ulaika allazina, amma fa waɗannan wanda suka yi aiki dan duniya, dan adan duniya, su da kan dan sa gidan duniya, yau ta jahannama. Wa habida ma sana'u fiha, da aikin da suka yi an rubuta shi, tunda ba su yi dan Allah ba. Aikin duk da suka yi a lahira, inji Ubangiji ya ce ya ɓaci. Wa badilun ma kanu ya'maluna, duk abin da suka aikata a duniya. Yanzu a ce kawai dan tumin duniya kake so, kai ka ga dai duniyar malam, da kuma abin da Allah ya ga dama zai baka ma a gidan duniyar, ba za ka ce za a baka abin da kake so ba, ka fi kowa wadata, ka fi kowa mutsikawa, ka fi kowa lafiya. Misali ne, ba shine bai ka ce shikenan an baka abin da fa ya ga dama zai baka kawai a gidan duniyar nan, kuma an gama da kai, da kuma duk abin da kake ashe ba dan Allah ba ne. To a lahira ya ka tashi fanko malam, sai wutar jahannaman ji Allah. Wa qala harsa, rabo kenan na lahira, nazid lahu fi harsihi, za mu ƙara mar, za mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce man kana yuridu al'ajilata, wanda yake neman ainihin duniya, duniya ita ce al'ajila, magaggauciya, shi ya fi son a bashi rabansa da gaggawa tun a gidan duniya. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, kaji abin da Allah ya ce ko za mu gaggauta bashi abin a gidan duniya da yin ibadarsa, an gane, da biyayyarsa ga Allah, wai shi so yake samu a gidan duniya. Allah ya ce ajjalna lahu fa, za mu bashi ba, amma fa ma nasha'u, kokkona shi mazamuman, ana mai tsine ma albarka, madahuran, yana kaskantacce, wulakantacce, kuma za a yi gaggawa din za a bashi, an gane, kuma sai ga wanda Allah ya ga dama din ma, wanda duk suke yin aiki ba dan Allah din ba ma, a cikin su din sai wanda Allah ya ga dama zai bashi ma a gidan duniyar.
Ga da kai da shi din da ka ba Allah kai dan Allah din, ka fi shi ma mutsukawa, ka fi shi jin daɗi ma, ka fi shi wadata. Shi ya tuto kuwa a gidan duniyar, amma wai ba dan Allah. Wanda yake neman rabon lahira, to nazid lahu fi harsihi, za mu ƙara ma a cikin wannan rabo nasa da yake nema. Wa man kana yuridu harsad dunya, wanda rabo ma bai da komai a lahira. Ka san wannan, ka san wannan. Duk wanda yake neman wani rabo, wani rabo na gidan duniya, Allah ya ce za mu ba shi rabon. An gane, domin kafiri aka ce in ya kyautata wa musulunci, ya yi aiki mai kyau, Allah ya ce tun a nan gidan duniya zan biya shi, ba za a ce sai a lahira ba, tare da cewa ya yi abubuwa mai kyau da al'umma za su amfana. Ana ta cewa kai wani Allah saka mar, ko Allah ba zai saka ma a lahira ba, saboda kafiri ne, a gidan duniya zai mutsuka mar, za a bashi, amma ba lahira. A lahira wa ma lahu fil akhirati min nasibin, ba da wani rabo a lahira. Allah ka tsare mu. Wa yaqulu an-nabiyyu, to ba ya ga ma maganganu a cikin Alqur'ani ba, wannan kadan ya kawo ma na ai dangane da ma'abota riya. Wa yaqulu an-nabiyyu, ya ce annabi yana faɗa yana cewa sallallahu alaihi wa sallam, muku shi wanda na fi tsoro din, la ilaha illallah, wanda na fi tsoratan muku shi din, annabi ya ce ashirkul asgaru. Sahabbai suka ce wa mashirkul asgaru, wance ce karamar shirka ya rasulullah, ya annabin Allah? Qala, sai annabi ya ce arriya, riya ita ce karamar shirka. Kuma ita ma in ga shiga wata ba za a fita ba fa. Ka ɗauka da dan ka ji an ce mata karama, ka ɗauka a'a wai za a shiga wuta a fita. In an bace ta karama ce, saboda ita wannan ba a gani. Wani mutum sai ya ɗauka kai bawan Allah ne na gaske, ko ba haka ba ne? Amma a zuciyarsa shi duk badan Allah yake ba. Ne da irin yadda shi ba gani aka yaji ya fada yana sujjada ba ga gumaka, ko ba haka ba ne? Ko ba shirka ya fito yayi ba, ya ce bai yadda da Allah ɗaya ba ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To kaga sai yasa ake ambatanta da karama, ba wanda ya gane ta, kai ne a zuciyarka, wa iyazu billahi. Annabi ya ce ya Allahu lahum amalihim, idan aka saka wa mutane da ayyukan da suka yi, kowa daman da aiki za a saka masa, aikin da kai da shi za a saka maka. Ku je ku duba ku gani, hal tajiduna indahum jaza'an, shin za ku samu sakamako a wajen su? Su suka san makon gidansu. Daga nan gana ta yin abu dan wani, shi ya san ma kai kuma ya isa ya baka ladan a can lahira, shi ma ta kansa yake. Ku tafi wajen su ku karɓa. Ka ji ba abin da za a gaya musu. Karshe na za a watsa su jahannama za a yi malam, wa iyazu billahi. Dan haka malam ya ce fa ya ayyuhal muslimu, ya kai musulmi dan wana, ihtar laka dariqan, yanzu sai ka zaɓi hanya, min hazaini dariqaini, daga waɗannan hanyoyi guda biyu. Wacce ce? In ma tariqul ikhlas lillah, ko dai ka zaɓi hanyar tsarkake ibadinka lillahi dan Allah, wa qasad wajhihi, da nufin zatin Allah, bi da'atin, da biyayyarka. Ita ce hanya ta farko, ko dai ka zaɓi wannan, wa imma tariqur riya'i, ko kuma ka zaɓi hanyar riya din, mu dai mun fayyace maka, wa iradati dunya, da nufin duniya din. Ko ka zaɓi hanyar riya, ka nufi duk aikin ka kai duniya kawai ka nufa, an gane? Amma kai sani, wa alam, kai sani, annan nasa, su mutane, yub'athuna, za a tashe su ne ala hasab niyyatihim, dangane da abin da ka kulla niyya a zuciyarka. In a zuciyarka kayi niyyar dan Allah ne, akan niyyar nan za a tashe ka. In ka kulla niyyar dan birye ne, dan mutane ne, dan duniya ne, akan haka za a tashe su. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce innama yub'asu nasu, gashi ne yana kafa ma hujja, tabbas za a tashi mutane ne ala niyyatihim, akan niyoyinsu, ai ikhlas, abin da ka kulle a ranka na ibadan nan da kake yi, ka kulle ne dan Allah ko ka kulle ne dan wani Allah, dan ka samu wani abun duniya da menene, duk wannan Allah ne kaɗai ya sani. Mu mutane ba lalle ba ne, sai dan wata alamu da za su iya dan fayyace mana, mu dan gano wata ila alamu, dan ana dan gane alamu wani sa'in, amma baka ba lalle ba ne, aiki ne na zuci. Dan ikhlasi aiki ne na zuci, ku ringa ganewa. Sai yasa muka ce ma a'malul qulubi, an gane, riya aiki ne na zuci, an gane, tana daga cikin mummunan aiki. Summa ba da zalika, sannan bayan haka, la talumanna illa nafsaka, kakka zargi kowa sai kanka. Idan ka kulla niyya mummuna a cikin zuciyarka a ibadinka, baka nufa Allah ba, an gane da kyau, ko duniya ka nufa, riya ka nufa, kakka zargi kowa sai kanka malam kaji. In halakata, idan ka halaka, ma'al halikina, tare da halakakku, min ahlin riya'i, ma bota riya, to kakka zargi kowa, kakka cuta kanka malam, an gane, dan wuta za ɗirka ka.
An gane, wuta za a cusa ka. Ga gane, in mutum ya hallaka shi kaɗai ya cuci kansa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To malamin gashi ya kulla mana wani babi, yace ma samaratul ikhlasi. Bayan ya gama kawo ma ainihin darasi na biyu kenan da muka yanzu, shine al'amru bil ikhlasi, umarnin da Allah ya da ai ikhlasi wajibi ne. Annabi ya yi umarni da ayi, ga magabata ma sun tattauna, sun ja hankali a kai. To yanzu kuma shi kansa ikhlasin yana da samaratin fa'ida kenan. In an ce samaratin, irin fa'ida, irin moriya, irin fa'idar da zaka samu idan Allah ya sare ma ikhlasi. Allah ka hore mana, Allah ka hore mana shi. Inna lil ikhlasi fawaida kasiratan. Malam, fataha zaka yi mar fawaida, kuma fataha ɗaya zaka yi. Kasiratan shi kuma fataha biyu zaka yi, saboda fawaida me yana daga cikin wanda layin sarifu baya karɓar tanwini, saboda ala wazana fawa'ila ne. Duk ma kana ala wazana fawa'ila mafa'ila, an gane, to layin sarifu ba zai karɓi tanwini ba, ba zai karɓi kisra ba, sai dai ya karɓi fataha, ya karɓi rufa, su kuma ɗai ɗai. Sai yasa kaji na ce ma inna lil ikhlasi fawaida, kuma yake ce kasiratan. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Kasiratan shi wannan yana ɗauka. Wato ikhlasi, malam ya ce yana da fa'idodi masu yawa, yana da wata moriya, an gane da kyau ko, yana da wani romo da ake samu mai yawan gaske. Wa samaratin jammatan, nan ma fataha za ka yi mara, saboda samaratin shi kuma nan ai baya ɗaukar fataha ko? Saboda me shi kuma? Saboda jam'ul mu'annas salimi ne. Shi kuma jam'ul mu'annas salimi sai dai ya ɗauki sara maimakon fataharsa. Wasu a kursiyuhu samawati, ko ba kisra aka yi mabba, wala arda fa sai aka yi mafataha ko? To shi jam'ul muzakkar mu'annas salimi shi kuma in ya zo a mahallin me, a mahallin fataha, sai dai muga kisra. To ai wancan inna din ita ce dai taiwa wannan shi ma fataha. Inna lil ikhlas fawaida kasiratan, sai ka ce wa samaratin, to ba za ka ce wa samaratan ba. In aka ji kana faɗa haka baka halarci makarantar Sibawaihi ba. Dan Allah yana ganewa da kyau ko? Sai ka ce wa samaratin, ya kan gane. To shi kuma nan jammatan ai shi ma siffa ne, kamar kasiratan ce ne, ai shi ma siffa ne, kuma duk ma'anarsa ɗaya da kasiratan. Malam, jammatan ɗin nan larabci ne, shi ma duk ma'anarsa ɗaya da kasiratan. An gane nan kurin dan ya rinka bambanta ma ne, saboda ka'idar baligi, ka'idar ainihin malamin balaga baya maimaita kalma a guri ɗaya. Yace inna lil fawaida, an gane, inna lil ihlasi fawaida kasiratan wa samaratin kasiratan, ba a yi, ba a yi, baligi ba ya yi, sai ka ɗauko ta kalmar mai ma'anarta sai ya sa ma a wajen. Wannan shine balaga. Kuna gane karatun? Wa samaratin ba zai ce kasiratan ba, shi ma yana son kuma ya ce su masu yawa, sai ya ce jammatan ko ya ce adidatan. Adidatan ma duk ma'anarsa da yawa. Wa samaratin, malam, da amfani, jammatan masu yawa. Mata ma tahaqqaqa hadha al-ikhlas fi qalbi al-abd al-mu'min salih. An gane da kyau ko? Lallai suna tabbata, mata ma ta haƙaƙa suna tabbata ikhlasin nan, na fatan an gane ko? Ikhlasi in har ya tabbata a cikin zuciyar bawan Allah mumini nagari, to za a samu waɗannan fa'idodin. Mata ko da yaushe, ko da yaushe, in dai ka ga ainihin wato ihlasi, in dai ihlasi ya tabbata a cikin zuciyar bawan Allah mumini salihi, to za a samu waɗannan fa'idodin za su tabbata. Kaga an gaya ma sharadi, mata da sharadi ko? Damar li sharadi ce ko? Ma'ana a duk lokaci, tunda damar lin zamani, a duk lokacin da aka samu waɗannan, aka sami ikhlasi, shine sharadin, ya tabbata cikin zuciyar bawan Allah mumini, to za a samu waɗannan fa'idodin. Allah ka tabbatar mana. Wa min tilka samaratin, ga kaɗan daga ciki, dan ba zai kawo masu duka ba, sai yasa ya ce wa min tilka samarati, daga cikin waɗannan fa'idodi, qubulul amali, na farko karɓar aiki. In dai sharaɗi ne na karɓar aiki a sami ikhlasi, fa'ida ta farko da za ka samu moriyarta, ka ci moriyarta, an gane, in dai kana da ikhlasi, to shine sababi, shine sharaɗi na karɓar aiki. Ana Abi Umamata al-Bahili, an karɓo daga Abi Umamata al-Bahili radiyallahu anhu, qala, ya ce qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya ce inna Allaha, haƙiƙa Allah, la yaqbalu min al-amali, baya karɓa aiki, illa ma kana lahu khalisa, sai aikin da aka yi shi tsantsa dan Allah, wa butugiya bihi wajhuhu, sai aikin da aka fuskanci fuskar Allah da shi, sai an nufa Allah da aikin, shi Allah yake karɓa.
Gashi can yayi lamba, ya ce rawahu an-Nasa'i, sunanin Nasa'i da muke karanta nan dinne din ranar ainihin Lahadi. To a ciki aka rawaito ma wannan hadisin. Wasahahu al-Albani, Albani ya inganta shi fi me fi sunanin Nasa'i. Kasan shi ma ya mata hakiki kutubu sittin nan gaba ɗaya Albani ya masa tahqiqi. Da ya ɗau Buhari sai ya muhtasar nasa, da ya ɗau Muslim ma kurin muhtasar ɗinsa yayi. Amma kar ka ɗauka irin muhtasar ne na Zubaidi, na sha gaya ma. An gane, a Muslim ne ya mamma irin na Zubaidi, amma a muhtasar na Buhari, malam ka daure ka sai littafin nan zaka karu. Ba za ka fahimci Buhari ba ka karanta muhtasar na Imamu Albani, saboda shi zai tattare ma ruwayoyin ne waje guda, ba irin na Zubaidi ba ne. Shi Zubaidi irin ihtisarin da yayi ruwaya, idan Imamu Buhari ya kawo ta waje 30, to Imamu Zubaidi sai ya kama ƙwaya ɗaya kawai. Shine tajaridi, tasarihi, tajaridi da ya tace kawai, sai ya kama ƙwaya ɗaya kawai, ba za ka karu sosai ba. Shi ko na Imam Albani ba haka ba ne. Ka daure ka saye shi, duk kuɗin sa wajen 10,000 ne saye shi ne ma kake abinka. A dama ban san yanzu ba, da dadewa, billahi lazi, da dadewa mala muka saye shi, farkon kawo shi. Yanzu ko ban gana kawo shi ba. Kai kurin kai sallahu da yanka tafi Saudiya, ya kai sallahu ka ce a siyo ma a can za a samu. Dan duk sanda muka je nakan gan shi a labarari, in ka shiga makatabobi haka mukan gan shi. Na taba ganin mai ɗaya ma an haɗe shi waje guda. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Shi idan Imam Buhari ya kawo hadisin waje 30, to zai tattare masu waje 30 ɗin nan, zai tattare masu a waje guda, sai ka fi fahimta karatun. Ka gane ma'anar abin? Imam Buhari ya kawo hadisi, yakan kawo isnadi, ko a samu saɓani a isnadi, ko a samu saɓani a lafazi, ƙarin bayani ne akan waccan ruwayar. An gane? Ta nan an fi fahimta. Kamar da nake gaya muku, na sha gaya muku, jam'ur ruwayat yana sa ka fahimci hadisi. To al-Imam Buhari ba za ka fahimci hadisin ba sai ka tattaro shi gaba ɗaya waje guda. Malam Allah jikan Albani mana wannan aikin. Muhtasar ɗin nan yana da kyau. Sai ya tattaro ruwayoyin, sai ya rinka sama lamba, sai ya rinka ma kausu, wannan a sifili na ɗaya ko a sifili na biyu, kamar asibitin salatin nabi ba haka ya rinka yi ba. Ku rinka gani ba ku ganin yana yin kausu. Siffar sallar annabi ya tattaro mana a littattafai sama da ɗaruruwa, ya ba tattaro yadda annabi ya yi sallah. To kamar haka ne, an gane, ga alaran ma abin da yake faɗi. To haka wannan mutasar ɗin yake, idan ka karance shi ka gama fahimtar Buhari malam. An gane? Yasa nake ga mu kar ka ɗauka irin na Zubaidi ne. Amma a Muslim ba kamar haka ya ba. Shi wannan ya ɗan yi taƙiƙi ne, akwai waɗansu ruwayoyi da aka samu wanda ainihin ba su tabbata ba a cikin Buhari, shi ma a cikin kai Muslim ɗin, shi ma a Buharin idan da wani ta'aliki wanda bai tabbata ba sai da Albani ya nusatar a kai. Amma da ya zo Abu Dauda, an gane, su na Abi Dauda, shi wannan ware sai ya hanyar ya ware da'ifan. Haka Tirmizi, haka Nasa'i, haka Ibn Majah. An gane? Kuma da Ibn Majah ya fara. Shi sa wani sa'in ya zo sai ya ce ka koma Ibn Majah. Ina fata an gane. Allah ka datar da mu. Malam ya ce falala ta biyu da ake samu dangane da tsoron Allah da ihlasi da mutum ya sa a ransa, husulul ajri, ana samun lada. In babu ihlasi a ibada ba a samun lada. Husulul ajri, samun lada. An Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innaka, kai ya Sa'adu, lan tunfiqa nafaqatan, ba za ka taba ciyar da wata ciyarwa ba duk kankantarta. Sai yasa aka ce nafaqatan, duk kankantarta, duk girmanta, kuma kowace irin ciyarwa, ba sai ga karan kanka ba, ba kuma ga wani ba, a karan kanka ma in ka ciyar. Da Allah kuna gane karatun? Saboda nafaqatan a nan an yi na kira ne, ita kuma an nakiratu malam tufidul umuma. A larabci idan ka ji an ambaci kalma, an ambace ta na kira, tana nufin umum. Ciyar wannan walau kanka ka ciyarwa, walau matarka ka ciyar, sai Allah ya baka lada. In dai tabtage biha waje Allah, in dai ka nufa fuskar Allah, shine sharadin. To illa me illa ujirta alaiha, sai an baka lada. Shine mahallin karatun. Duk ibadar da zaka yi, duk ibadar da zaka yi, in dai ka nufa Allah zaka samu lada. Ina misalin ta? Ciyarwa ibada ce. Ciyar wannan ga kowa, walau kanka ka ciyar da kanka. Eh, taj'aluha fi imra'atika, matarka ka ciyar, ƴaƴanka ka ciyar, balantana kuma babarka, an gane, ƴan wanka, sai kuma waje talakawa da shauransu. In dai ka nufa Allah shine sharadi. Illa ujirta alaiha, sai an baka lada. Allah ka datar da mu. Falala ta uku, ta'zimul amali sagiri, girmama aiki kankani, hatta yusbiha kabira. Ikhlasi kenan. Yin aiki dan Allah yana mai da aiki kankani ya zama ƙato ɗirkeke babba, saboda ikhlasi da mutum yayi. Qala Ibn al-Mubaraki, wannan Ibn al-Mubarak ne ya faɗa, Rahimahullah ya ce rubba amalin sagirin, da yawa ana samun aiki dan kankani, tu'azzibuhu niyya, niyyar ka ta girmama shi. Ba shine na gama ba? Yanzu misali a nan me ake nufi? Niyoyin can da wancan bawan Allah Wahid Abdulsalam Bali ya ce zai mana ko ya mana littafin can, ita ake nufi. Wancan yayi niyya ƙwaya ɗaya aiki, kai kuma ka yi niyoyi masu yawa. Kaga aikin ka ya girmama, ka samu lada mai yawa. Da ni da ne niyya a aiki, niyoyin da ake so a yi a wannan aikin wajen guda 20, duk na ƙulla niyya akan wannan aikin, kai kuma ka ƙulla niyya ƙwaya ɗaya, aikin ka ɗan ƙanƙani zai zama lada. Ni ko sai ya zamo ya zama me? Sai ya zama ƙato. To azibu niyya, niyyan nan da kai daman dan Allah ya ta girmama shi. Wa rubba amalin kabirin, da yawa akan samu aiki ƙato, tusaggiruhu niyyatu, sai niyya ta kaskanta shi, sai niyya ta mai da shi ɗan ƙanƙani. Ko dai daman niyya ƙwaya ɗaya kai, ko niyyar daman taka talanjara ce, ba dan Allah kai ba, gashi kuma wata ibada ce muhimmiya mala, ka ɗauko miliyoyin kuɗi ka bayar, ka ji miliyoyin kuɗi da ka ba dan Allah ba sun faɗi. Ka ɗauko naira ɗaya, kwandala ɗaya ka bayar dan Allah, sai ta zama katuwa, saboda dan Allah kai, Allah ya tare nan abu. Haka annabi ya ce, annabi ya ce duk kankanta abu idan ka bayar, Allah zai tare nan sa sai ya zama kamar dutsen Uhud, ya zo ya linka dutsen Uhud ma. Haka annabi ya ce. To kai kuma ka tashi ka ɗauko tiriliyan ma ka bayar ba dan Allah ba, banza ka ba mansuranci malam. To saggiru malam anniya, niyya kada man kai ne dan a fada, kai ne dan a ce kai mai kyauta ne, kai ne dan a ce kai mai kaza ne, an gane, kai ne daman dan wane yana wajen, ba dan wane yana wajen ba da baka bayar ba, dan a ce kai mai bayarwa ne. To saggiru wai ta kaskanta shi. Allah ka tsare mu. Falalar ikhlasi na uku, fa'idar ikhlasi na huɗu, magfiratu zunubi, gafarar zunubai. In dai da ikhlasi a aiki malam, shi kansa yana da wata falala ta musamman, za a rugurguza ma zunubanka. Al-ikhlasu, malam ya ce kaga ikhlasi, yin aiki dan Allah, tsarkake ibada, tsarkake zuciya, ayi aiki dan Allah, min a'azami asbabi magfiratu zunubi, yana daga manya-manyan sababan gafarta zunubai. Ya kula Shehul Islam Ibn Taymiyya, Shehul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa, malamai 100 ne suka ce mai Shehul Islami na garuruwa daban-daban. Kai abokin karatu na ne, dan ka ce ne Shehul Islam, ai ba mamaki ko ɗalibi ne ai ko? Kaga su waɗannan ma ba ɗalibansa ba ne, malamai ne ɗirka-ɗirka a duniya. Na karanta littafin, wani littafi da wani mutum ya ware, malamai ne na duniya, wani ma bai taɓa ganinsa ba, wani ma bai taɓa saninsa ba. Littattafansa ya karanta ya ce kai, ya cancanta malamin nan a ce da shi Shehul Islami, ya yi wa musulunci hidima. Wallahi kar ka ɗauka ɗalibansa ne, ɗalibai da ma ya za ce wataƙila sarrai ne, wataƙila malaminsu ne, ko ba haka ba ne? Ko malamai ne fa na duniya daban-daban, sai da malamin ya kawo su a ciki guda 100 suka ce da shi Shehul Islami. Yasa kar ka ɗauka wai kamar ya cancanta a gaya mar. Ina fatan an gane, ya cancanta. Ɗalibinsa Imamu Zahabi yakan ce wallahi wallahi in na je Ka'aba, an gane, multazam, na rantse tsakani da Allah na ce kai Shehul Islamu bai taɓa ganin irinsa ba shi kansa a duniya, ya ce ba zan ka fara ba. A zamaninsa Shehul Islamu bai taɓa ganin irin kansa a malami mai ilimi ba, ya ce ba zan ka fara ba. Malam ƙarshe kana karanta tafansa za ka san haka. In ji Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce wannan ulwahid min al'amal, nau'i ƙwaya ɗaya rak na aiki, kada ya fa'aluhul insanu, mutum yakan aikata shi ala wajihin, akan wata nau'i, ya kamulu fihi ikhlasuhu. Kaji ba, akan samu aiki ƙwaya ɗaya da wani bawa zai ɗau wannan aikin yi shi, amma ta fuskar tsarkake ibada, ta fuskar tsarkake niyya, wa ubudiyyatuhu lillah, ta fuskar tsarkake wannan ibadar ga Allah, fa yaghfirullahu lahu, sai ga Allah ya gafarta man malam kaba'ira bihi, da wannan aikin kaba'ira, dirka dirkan zunubai. Nau'i ɗaya na aiki, in ji Shehul Islami, kakan ɗau nau'i ɗaya na aiki, amma in ka tashi yin aikin, in dai kai man niyya cikakkiya, aka samu ikhlasi cikakkiya a wannan aikin, shikenan sai kaga ya sababa ma gabarar ɗirka ɗirkan zunubai. Sai ya ce kama fi hadisin Tirmizi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmizi wa Ibn Majah, da Ibn Majah wa gairihima, ba su kare suka rawaito ba, da wasun su ma, an Abdullahi bin Amrin, daga Abdullahi dan Amr bin al-Asi radiyallahu anhuma, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, annabi ya ce yasahu bi rajulin min ummati yawm al-qiyama, za a kira wani mutum, shine yasahu, za a kira wani mutum daga cikin al'umma ta ranar alkiyama, Ala ru'usil khala'iqi, a taron al'umma, shine ru'usi, a taron al'umma sun haɗu, duk duniya ta haɗu, halittu sun haɗu. Fa yunsharu lahu 99 sijillan, fayil fayil, dirka dirkan fayil ɗinsa na aiki, su za a zo a buɗa masu, a kawo guda 99 duk a buɗe masu. Kullu sijillin, kowane fayil, maddala basari, ƙato ne iya ganin ido. Malam, ba kai shekaru kana aiki ba kai ma, iya ganin idon ka malam, fayil ɗin da za a buɗe. Sun mai ƙulullahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal tunkiru min haza shay'an? Wannan fayil fayil fa ɗirka ɗirka guda 99, kowanne kana ji iya ganin ido. Bayan an bubbuɗe su, an bubbuɗe su, sai a ce an karanto masu, ko ka karanta da kanka, kafa bi nafsikal yawma alayka hasiban hasiban. Karanta, in ka karanto akwai daga ciki wanda kai inkari ba kai ba. Haka Allah zai ce da shi. Malaiku ne sun rubuce ma, kuma Allah shi ma yake yi. Akwai wani aiki da kake inkari, zaka ce Allah wannan a jamal layi ban da shi ban yi ba. Fa yaqulu la ya rabbi, sai ce Ubangiji a'a, na yi so. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ai la zulma alayka, dama ai ba zan zalunce ka ba, ai babu zalunci, ba zan zalunce ka ba, la zulma alayka, ba za a zalunce ka ba, ba zan zalunce ka ba. Fa tukhraj lahu bidaqatun, sai fito da wata yar bidaqa, an gane, kamar ID card, yar takarda yar karama, shi yasa ake cewa da ID card ma bidaqa, haka ake ce mata bidaqa. Kalmar bidaqa yar karamar takarda haka, an gane, kamar ka san dai ID card ko ba dan ƙarami ba ne, to shine bidaqa, haka za a fito mar da shi. Qadarul kaff, kaji ba, kamar girman tafin hannu, kamar girman tafin hannu, kaga yan bidaqa yar karamar takarda. Fiha shahadatu Allah ilaha illallah, a cikin wannan takardar malam abin da yake cikin ta shahada, shaida wanda kai babu wanda ya cancanta abautawa sai Allah, shi kada yake ciki. Fa yaqulu, sai Allah ya ce aina taqaw hadhihi albiqaqa, shi bawan kenan, bawan ne zai ce to Allah in an sa wannan bidaqa, wannan yar takarda, ma hadhihi sijillata, tare da waɗannan dirka dirkan fayil fayil fayil, idan an hada ina me za ta yi? Me iya ganin gidan ka ba, fayil kato mai iya ganin ido wajen guda 99 ga su, a ɗauko wannan yar takardar a ce za a ɗora a sikeli, malam ya nauyin su zai kasance, me za ta yi? Fatudaw hadhihi albitaqa, sai a ɗauko wannan bidaqa din, yar takardar nan, sai a ɗora ta fi kaffatin, a wannan ainihin tsagi na mizani, mizani ɗan wannan farantin, duk mizani, duk ma'auni ba yana da farantai guda biyu ba, nan a ɗora abin da ake so a ɗora yan wannan ɗan dutsen, nan kuma a ɗora wannan abin, to su ake cewa kaffa, ɗan wannan farantin, sai a ɗauko wannan biɗaga a ɗora akan wannan farantin na mizani. Wasu jillatu, waɗannan ɗirka ɗirkan fayil fayil ɗin nan, su ma sai a ɗora su fi kaffatin a cikin wannan farantin na mizani. Fasakulatil bitaqa, sai ɗan takaddacin sai ta yi nauyi, sai ta rinjaye waɗancan ɗirka ɗirkan fayil ɗin guda 99. Waɗashatin sijillatu, fayil fayil ɗin nan sai su ƙasa, ɗashat, inda ka san babu komai a jikinsu, inda ka san ba takardu ba, sai su ƙasa. Fa hadha, to wannan batun halin man qalaha, ka san me halin wanda ya faɗi la ilaha illallah ne bi ikhlasin, da dan Allah, da ikhlasi, wa sidiqin, da gaskiya, kama qalaha hadha shakhsu, kamar yadda wannan mutum ya faɗa. Kaga duk ibadin can da yayi ba su kai wannan yi dan Allah ba. Wannan la ilaha illallah wanda ya faɗa, eh?
Cewa kai za su yi ƙasa. Ai ƙaramar ce za ta yi ƙasa, su su yi sama.
To su za su yi sama kenan, dashat kenan, sai su yi sama, sai su yi sama. An gane da kyau ko? Sai su yi sama, ita wannan kuma sai ta yi ƙasa, ita ce mai nauyi. Haka ne abin da ka faɗa. Da Allah ana ganewa? To kuna ji, kun san dalili? Wai halin wancan mutumin ne da ya faɗi la ilaha illallah dan Allah, ya yi ta ne da gaske fiye da shauran. To shine fa kaji ya samu wannan ladan. To kuma Allah dama ya ce bana zalunci, yasa ba ɓoye ta ba, aka ɗauko ta. Wa illa, idan ba haka ba, malam ya ce fa ahlul kaba'iri, masu ɗirka ɗirkan zunubai, allazina dakhalu nara, wanda suka shiga wuta, ay yaquluna kulluhum la ilaha illallah. Ai duk masu ɗirka ɗirkan zunubai da suka shiga wuta ai suna faɗin la ilaha illallah. Me yasa wannan bai samu damar shiga wuta ba? Kuma gashi can an ga fayil fayil ɗinsa, ga ayyuka ɗirka ɗirka da ya dinna zunubi. Wannan la ilaha illallah ce da ya faɗe ta bi ikhlasin, ya linka waɗancan masu ba da dan Allah. A wajen yin ta dan Allah, a wajen faɗin ta da gaske, Kuna gane karatun dan Allah jama'a? Ya linka waɗancan da suke faɗe dan la ilaha illallah ɗin, ya fi su faɗa ta dan Allah. Si isa sai ta yi me? Sai ta yi maganin waɗancan ɗirka-ɗirkan zunuban. Sai gashi su sun yi sama, ita ‘yar wannan biɗaƙa ɗin ta yi ƙasa malam, ya samu damar shiga aljanna, ya samu gafara waɗancan zunuban. Shi ne abin da malam yake faɗi. Ya ce, me isa masu ɗirka-ɗirkan zunubai su ma sun shiga wutan jahannama, ai sun faɗi la ilaha illallah, me yasa la ilaha illallah ba sai musu aiki ba, ta hana su shiga wuta? Wala mai tarajjaha qawluhum, me yasa faɗin su na la ilaha illallah bai yi rinjaye ba ala sayyi'atihim, akan munanan ayyukansu, kama tarajjaha qawlu sahibul bidaqa, kamar yadda mai wannan ƴar takaddar, an gane shi takaddarsa ta yi rinjaye. Ba komai ba ne illa wannan batu na farko da Shehul Islam ya faɗa. Mutum ne ya wata ibada bisa ihlasi cikakke, cikakken ihlasi ne shi wannan yake da shi, su kuma ba su da cikakken ihlasi a faɗin nata. Wannan shine abin da ake so a gaya maka. Ibada in za ka yi ta, ba ihlasin ma kaɗai ake buƙata ba, cikakken ihlasi ake buƙata. In cigari cigari ne, irin ɗan lanjara lanjara ne ihlasin naka ma, sai ya kai ka wuta. Ba za su yi ma maganin wancan ɗirka ɗirkan zanabai ba. Kamar yadda yanzu ne ga misali da aka baka, sahibul bidaqa, ɗan takardar nan, saboda ya faɗi la ilaha illallah bi ikhlasin niyya, an gane, kamil, cikakken ikhlasi, sai yasa ya samu wancan nasara. Ina hammala yake baka misali da cewa ai ga waɗansu sun shiga wuta ɗin kuma duk sun ba da la ilaha illallah, amma aka ce ai kaga sun shiga za a wanke musu zanubai, me yasa la ilaha illallah ba ta yi musu amfani ba? Aka ce ah malam, ai su ba su faɗe ta ba ne tsantsa kamar yadda wancan ya faɗa. Shine hikima, shine babban dalili. Wa fil hadisi, malam ya ce kai ya zo a cikin hadisi, annamaratan, wata mace, bagiyan bagiyan karuwa ce, ra'at kalban, ta ga wani kare, fi yawmin harin, a wani wuni mai tsananin zafi, ya ɗifu, karen nan yana ta zagaye, bibirin, a wata rijiya, ya kai ya kawo, shi da ya gano ruwa ma ba zai iya shiga ba, gashi kuma yana jin kishirwa. Kada adala a lisanu, harshen sa har ya zazzago, min al'adashin, saboda kishirwa. Fa nazata lahu bi muqiha, sai ta cire takalminta, huffinta, sai ta cire shi, sai ta shiga cikin rijiyar, ta ɗebo ruwan, sakatuhu, ta zo ta shayar da wannan karan, bi huffiha, da wannan huffi nata, ta rinka ɗebowa tana zuba har ya sha ya ƙoshi. Fagufira laha, sai aka gafarta mata. Fazihi, ku kalli wannan karuwa, saqatil kalba, ya ce ta shayar da karen nan ne bi imanin khalisin. Kun ji fa, da imani gangariya shine dalili. Ta yi ne tsakaninta da Allah gangariya, dan ba wanda ya ganta, ba wani dalili, ba wani sababi illa tsoron Allah din can, imanin can dan Allah tsantsa, kana fi kalbiha, wanda yake wajenta, wanda yake zuciyarta, ta san Allah ya yadda, Allah yana son irin wannan aikin. Faghfara laha, sai yasa Allah ya gafarta mata. Wa illa, idan ba haka ba, falaysa kullu bagiyin, ai ba duk karuwa bace, sakat kalban, da ta shayar da kare, ya gafiru laha, Allah zai gafarta mata. Ko ga ma sai ta zo ta shayar da kannuka dubu ma Allah bai gafarta mata ba. Me dalili? Ikhlasi ne mala, ikhlasi ne ya ja mata wancan gafarar. Kar ka ɗauka, amma ba haka ba sai ka yi samun karuwa dubun nema, ko karuwa ta shayar da karnuka kai ba ma karnuka ba, abin da ya cancanta ma a sharaɗin, dan shi kare ya bai da alfarma a wajen Allah sosai. Masu alfarman ma sai a ciyar da su ba samu wannan ladan ba. Me dalili? Kana ji a nan bi imanin khalisin ne. Malam yana taka rawa muhimmiya jama'a, ikhlasi dan Allah, yin aiki dan Allah, shi ma kuma tsantsa malam, wanda wannan sai an yi da gaske. Allah ka datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan, an gane, in Allah ya kaddara mana ya mu dora ko eh, tunda daman suna da yawa dai, mun shiga ne saboda yanayi na karatun, sai yasa muka dora muka shiga ciki. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora na biyar kenan ko. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu kamala fi ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi kamili, Allah ka ba mu ikhlasi kamili a dukkan ibadun da muke yi. Ya Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ƙara lafiya.